Kafin ku je abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanin labarai.
To Hawa, jami'an Amurka sun ce suna aiki ta hanyar diflomasiyya don ganin an kawar da wani mummunan fada tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah. An koma fara kai kayan agaji zuwa Gaza ta teku ta gadar bakin tekun nan da Amurka ta gina bayan da aka sake jona gadar a farkon wannan makon. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta sanar da cewa za ta ba Ukraine fifiko wajen tura mata makaman kariya ta sama masu ƙarfin gaske.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotannin za ku je da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da haɗa hannu da wasu hukumomi domin ƙara ceto rayukan dubban ɗaruruwan yara, musamman marasa galihu, tare da kyautata rayuwarsu yadda za su kasance masu amfani cikin al'umma.
Secondly, we also want to digitalize the learning process in these multipurpose
Haka ma ya ce abu na biyu, ana son koyar da dabaru ta hanyar amfani da hanyoyin sadarwa na yanar gizo.
Muna kuma tafi da rahoton yadda jami'an tsaron 'yan sandan Najeriya suka mamaye hedikwatar majalisun ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Rivers da ke ƙasar.
Inspector General of Police, Federal Republic of Nigeria, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, PhD, condemns in the strongest terms the recent outbreak of violence.
Yana cewa ne babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ya yi Allah wadai.
Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafe da shirin Manuniya tare da Isa Lawal Ikara, inda a yau shirin zai mai da hankali akan halin kuncin tattalin arziki da ake ciki a Najeriya da kuma batun tsaro. To amma fa duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Jami'an Amurka sun ce suna aiki ta hanyar diflomasiyya don ganin an kawar da wani mummunan fada tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah masu samun goyon bayan Iran da ke kudancin Lebanon. Barazanar faɗaɗar yaƙin akan iyakar Isra'ila daga arewa na daga cikin batutuwan da aka tattauna a kai a jiya Alhamis a nan Washington, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa a fadar White House Jake Sullivan suka gana da mai ba da shawara kan harkokin tsaro na Isra'ila Tzachi Hanegbi da ministan kula da tsare-tsare Ron Dermer. Tattaunawar tasu ta kuma taɓo batutuwa akan ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza da tabbatar da sako dukan sauran mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su da kuma ƙara kai agaji ga Falasɗinawa farar hula. Mun damu matuƙa game da halin da ake ciki a arewacin Isra'ila, abin da mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya faɗawa manema labarai kenan a jiya Alhamis. An koma fara kai kayan agaji zuwa Gaza ta teku ta gadar bakin tekun nan ta wucin gadi da Amurka ta gina bayan da aka sake jona gadar a farkon wannan makon, kamar yadda wani jami'in tsaro ya shaidawa Muryar Amurka a jiya Alhamis. A makon da ya gabata ne sojojin Amurka suka sauke gadar suka kuma kai ta tashar jiragen ruwa ta Ashdod a Isra'ila saboda rashin kyan yanayi. Duk da cewa a yanzu ana ci gaba da shigo da kayan agaji, kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Farhan Haq ya ce hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya bata sake fara rabon kayan agaji ga Falasɗinawa a zirin Gaza ba saboda damuwa akan matsalolin tsaro da ake fuskanta. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da rabon kayan abinci a yankin a ranar 9 ga watan Yuni, inda hukumar ta ce za ta ci gaba da aiki da zarar an kammala nazari akan yanayin tsaro, kuma idan Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa ma'aikatanta da abokan hulɗarta za su iya zirga-zirga a yankin lafiya. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta sanar a jiya Alhamis cewa za ta ba Ukraine fifiko wajen tura mata makaman kariya ta sama masu ƙarfin gaske, bayan da wasu hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi na Rasha suka lalata cibiyoyin makamashi a faɗin ƙasar da aka yi wa ƙawanya. Ɗaruruwan sabbin makamai masu linzami na Patriot da NASAM da ake amfani da su wajen kariya ta sama za a tura wa Ukraine kafin a tura wa sauran ƙasashen da suka buƙace su, a cewar mai ba da shawara kan harkokin sadarwa a ɓangaren tsaron ƙasa John Kirby. Ya kuma jaddada cewa matakin ba zai shafi shirin ba Taiwan da Isra'ila makamai ba. Kuma sauran ƙasashen da ke jiran makamai sun ba da goyon baya sosai a lokacin da aka sanar da su game da shawarar Washington.
Tabbas akwai buƙatar a yi ƙari, kuma yanzu ne lokacin, a cewar Kirby ga manema labarai a yayin wani taron manema labarai ta waya. Ya ci gaba da cewa a saboda haka gwamnatin Amurka ta yanke shawara mai zafi amma muhimmiya don ba da fifiko kan shirin tura makamai masu linzami, musamman na Patriot da NASAMS, ga Ukraine maimakon saidawa sauran ƙasashe da suke buƙata. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu shirin zai shiga jihar Sokoto a arewacin Najeriya, inda wakilinmu Muhammad Nasir ya shaida mana yadda asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da haɗa hannu da wasu hukumomi domin ƙara ceto rayukan dubban ɗaruruwan yara, musamman ma marasa galihu, tare da kyautata rayuwarsu yadda za su kasance masu amfani a cikin al'umma.
Hukumomi a Najeriya sun jima suna nuna damuwa akan yawaitar yaran da ba su samu damar zuwa makaranta ba, musamman a yankin arewa, tare da ɗaukar matakai na kyautata rayukansu. Sai dai har yanzu ba za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba wajen kawar da wannan matsalar. Wani bincike da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar tare da haɗin gwiwar ma'aikatar kula da ilimin Larabci da addinin Musulunci da ma'aikatar lamuran mata na jihar Sokoto sun samu nasarar tantance da yara almajirai da 'yan mata masu tasowa waɗanda ba su samu zuwa makaranta ba da adadinsu ya kai 249,523, waɗanda ke buƙatar a kawo rayukansu ɗauki. Akan hakan ne asusun na UNICEF, tare da samun tallafin kuɗi daga gidauniyar Eleba da ke ƙasar Burtaniya, da samar da wasu cibiyoyi domin koya waɗannan yara dabarun samun rayuwa kyakkyawa a nan gaba. Mr. Michael Juma shine jami'in gudanarwa na asusun na UNICEF mai kula da jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara.
This is a multi-purpose center specifically to address the needs of children and women.
Ya ce an samar da wannan katafariyar cibiya domin a koyawa yara da 'yan mata masu tasowa sana'o'i yadda za su iya kasancewa masu amfani a cikin al'umma a nan gaba.
And we are looking forward to training more of the adolescent girls on certain trades that will help them to gain. Secondly, we also want to digitalize the learning process in these multipurpose centers.
Haka ma ya ce abu na biyu, ana son koyar da dabaru ta hanyar amfani da hanyoyin sadarwa na yanar gizo domin yara su samu ilimi da za su amfani da shi daidai da yadda zamani ya zo don su iya nemawa kansu a nan gaba.
The labor market.
Muhammad Mai Kuɗi shine jami'in kula da fasahar zamani na asusun na UNICEF.
To, za mu haɗa masu workstations da computers, za a koya musu inda ake amfani da internet safely, za a koya musu Kur'ani digitally, za a koya musu life skills akan computer.
Mi wannan zai taimaka musu ga rayukansu?
Education ɗin da dama da ba za su samu ba a makaranta, inda za su kula da kansu.
So da yawa irin waɗannan shirarwa akan fara su da kyakkyawan niyya, daga baya a yi watsi da su bayan an ɓarnata miliyoyin nairori. To ko yaya wannan karon za a kula da waɗannan cibiyoyin? Muhammad Tukur Alkali shine kwamishinan kula da ilimi matakin farko da karamar sakandare a jihar Sokoto.
Aikinmu da shi ne mu tabbatar da mun ba da malamai, kuma mun faɗa ma uwaye da al'ummar da ke zaune a wannan wurin da sun ka samu wannan amfanin su tabbatar da sun ba da goyon baya don mi don abin shi ɗore.
To ko me iyayen yaran da ake sa ran su amfana da wannan shirin za su ce?
Suna Nasiru Aliyu Kware. Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Da amfani na ga yaro shi karatu ya samu kuma sana'a hannu. Kowa yana so yaro ne a ce yana sana'a hannu, yana da karatu ne kuma. Domin kaga yaron haka nan yaro na ima kai da kai ne, ba sai an tsawata wahala da shi ba. Har dai Allah sa ya hankali ya kare.
Sunana Muhammadu Bello Ribadu. Inda zai taimakon yaran mu sai mun jajirce, mun yi tsaye. Gaskiya Allah sun tsaya da kamar dai mun ba da ƙarfi, sannan abin zai sa a taimaki yaran mu a kai ne.
Wannan shirin dai abu ne da a iya cewa yunkuri ne na ceto rayukan waɗannan yara daga cikin miliyoyin yaran da ba su je makaranta ba, waɗanda yawancin su ke gararan ba akan tituna, musamman arewacin Najeriya, wanda kuma jama'a ke gani idan an yi da gaske to kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
An gaida Muhammad Nasir da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Maryam ta shigo da ci gaban labaran duniya.
Amurka ta yi kira ga ƙasar Vietnam a jiya Alhamis da ta goyi bayan Ukraine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, bayan ziyarar kwana ɗaya da Vladimir Putin ya kai birnin Hanoi a zaman wani ɓangare na ziyarar da shugaban na Rasha ke yi a yankin nahiyar Asiya, a ƙoƙarin ƙarfafa ƙawance a yayin da Rasha ke fuskantar ƙarin takunkumi daga ƙasashen yammacin duniya.
Muna sa ran cewa duk wata ƙasa a lokacin da take tattaunawa da gwamnatin Rasha, musamman ma lokacin da ta karɓi bakuncin shugabanni daga gwamnatin Rasha, za ta fito ƙarara ta bayyana cewa tana mutunta ƙa'idojin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ciki har da 'yancin cin gashin kai, ta kuma fito fili ta bayyana cewa ya zama wajibi a mutunta waɗannan ƙa'idojin a duk faɗin duniya. Abinda mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya shaidawa Muryar Amurka kenan a yayin wani taro a jiya Alhamis. A halin da ake ciki, babban jami'in diflomasiyyar ma'aikatar harkokin wajen Amurka a Asiya zai je birnin Hanoi don sake tabbatar da dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, bayan da Amurka da Vietnam suka ƙarfafa dangantakarsu a shekarar da ta wuce. Ofishin jakadancin Amurka da ke Gaborone ya fitar da wata sanarwa inda ya ce Amurka za ta ɗauki nauyin shirya wani taro da zai tattaro manyan jami'an tsaro na ƙasashen Afirka a Botswana a mako mai zuwa. Masu gabatar da jawabai da mambobin kwamiti a taron za su ƙunshi manyan jami'an farar hula da na soja, a cewar Lieutenant Colonel Bobby Dixon, mai magana da yawon rundunar sojan Amurka a Afirka da ake kira AFRICOM.
The aim to tackle the pressing security challenges on the African continent and to find ways to work together for a safer and more secure Africa.
Dixon ya ce, manufar taron ita ce tunkarar kalubalen tsaro a nahiyar Afirka da kuma gano hanyoyin aiki tare don samar da tsaro da kariya a Afirka.
From counterterrorism efforts to cyber threats and peacekeeping missions, this conference will cover it all. It's a significant step towards a unified approach to safeguard Africa.
Kama daga ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci zuwa barazanar kutsen yanar gizo da ayyukan wanzar da zaman lafiya, taron zai tattauna a kansu duka. Rundunar AFRICOM ta ce taron zai ɗora akan nasarorin da aka samu a tarukan baya. Taron da aka yi a shekarar da ta wuce a birnin Rome na ƙasar Italiya ya samu mahalarta mafi yawa, inda ƙasashe 43 suka tattaru.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma shirin zai nufi jihar Rivers a kudancin Najeriya domin jin yadda jami'an tsaron 'yan sandan ƙasar suka mamaye hedikwatar majalisun ƙananan hukumomi 23 da ke jihar. Ga wakilinmu da ke can, Abubakar Lamido Sokoto, da cikakken rahoto.
Wani sabon rikicin siyasa a jihar Rivers ya sake kunno kai sakamakon yadda rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi wa shirin gwamnatin jihar ta Rivers wani darar mikiya kan wasu ƙananan hukumomi a jihar ta Rivers, inda a yanzu jami'an tsaro na 'yan sanda suka mamaye hidikwatar majalisun ƙananan hukumomi 23 da ke jihar ta Rivers, tare kuma da hana sabbin kantomomin riƙon ƙwarya da gwamna Sim Fubara ya rantsar da su kama aiki. Gwamnan jihar ta Rivers dai, Mr. Fubara, ya bayyana cewa sabbin kantomomin za su gudanar da ayyukansu duk kuwa da barazanar 'yan sanda a wasu wurare daban a jihar ta Rivers. Wannan matakin dai da jami'an 'yan sanda suka ɗauka ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, daga ciki kuwa har da jami'an tsaro na 'yan sanda. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta ƙasa, Muyiwa Adejobi, ya maganta.
The Inspector General of Police, Federal Republic of Nigeria, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, PhD, condemns in the strongest terms the recent outbreak of violence.
Yana cewa ne babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ya yi Allah wadai da abin da ke faruwa, musamman dambarwar siyasar jihar Rivers, abin da ke faruwa tsakanin magoya bayan jam'iyyu biyu a jihar ta Rivers akan wa'adin ƙananan hukumomi, wanda hakan kuma ya yi sanadiyar mutuwar jami'in tsaro na ɗan sanda ɗaya da kuma wani jami'in sa kai a ƙaramar hukumar Emohua da ke jihar ta Rivers. Wannan dai ƙazamin lamarin da ya faru, babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ya umarci kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar Rivers da ya ɗauki kwararan matakai domin tabbatar da rikicin na jihar Rivers bai bazu ba, kuma tare da kamo waɗanda suka aikata wannan kisan da nufin hukunta su. Bayanai dai na nuna cewar akwai martanin gwada ƙarfin iko daga sama kan tushen wannan rikici tsakanin bangarori biyu, musamman tsohon gwamnan jihar Rivers, Barista Nyesom Wike, wanda ke da goyon bayan gwamnatin tarayyar Najeriya. Ga abin da kwamishinan ma'aikatar watsa labarai na jihar Rivers, Musa Joe Johnson, ke cewa dangane da wannan lamarin.
The former chairman who were speaking Are resisting or attempting to show resistance didn't understand the tenets of the law.
Yana cewa ne tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomin jihar Rivers da kuma aka riga aka rushe su san ba su fahimci dokar ƙasa ba, domin ina son in tabbatar muku da cewa wannan rigimar da ke faruwa a jihar Rivers, kotu ta riga ta yanke hukunci kan cewar ta kowane hali 'yan majalisa a jiha ba su da wani hurumi na ƙara wa'adin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Rivers da ma faɗin tarayyar Najeriya. Me yasa suka ɗaukaka ƙara? Kaga wannan abin dubawa ne, kuma abin da ke faruwa a yanzu abin takaici ne. To ko menene dokar ƙasa ta ce dangane da wannan lamarin? Barista Sadau Garba wani lauya ne mai zaman kansa a Najeriya.
Majalisar jiha ita ke dokan yadda za a zaɓe su, yadda za su sauka. Mafi yawanci zaka ga kusan jihohi nan duk suna uku uku ake ba kana hukumomin nan. To in yanzu majalisa ta zauna sai doka ta ce ku sauka, mun kara muku ko mun rage wa don ku, doka ne yayi, doka yayi doka doka ne, ko an yi adalci ko ba yi ba, amma an dai har an yi doka to doka ne. In dai ba an je kotu, kotu ta soke wannan doka ta nuna wannan doka ba adalci a cikin shi ba ko bai kamata ba.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
An gaida Abubakar Lamido Sokoto. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke son ganin an magance dukkanin barna. Shiri na 175 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke ƙoƙarin yayewa masu sauraro dukkanin duhun da ka iya lulluɓe musu zahirin da za su fara ganin yana-yana. Mai yiwuwa kuma ƙoƙarin yaye yanar ya sa mafashin baki akan al'amuran yau da kullum, Barista Elzubar Abubakar, shelar shaidawa duniya dalla-dallan dalilan da suka sa Najeriya ke nema ta tsuguna.
Gwamnati ce da ta zo da harkar haraji, kuma yawancin jami'anta waɗanda suke ministoci mutane ne da suka yi karatu a ƙasar Turai. Don haka ba su fahimci yadda tsananin talauci da wahala da kuma rashin samun kuɗin mutanenmu ba. Ba su yi la'akari da irin matsala na rashin tsaro da ake fama da shi ba, ta inda aka ƙara talauta mutane. Ba su yi la'akari ba da irin matsaloli na rashin aiki da mutane ke ciki. To kuma a haka ne kaga aka ciyo bashi wajen so bakwai. Ko wannan wata da za mu shiga, majalisa ta bashi dama ya ƙara ciyo bashi, wanda shine zai zama bashi na takwas da gwamnatin za ta karɓa a shekara ɗaya. Banda wannan, ya ce zai gina gida ma kanshi da mataimakinsa a barikin Dodan na Lagos. Ya ce zai sayi motoci na naira biliyan 1.5 ga uwar gidansa, duk da bata cikin tsarin gwamnati. Sanin kowa ne an sayi motoci manya na surke ga 'yan majalisu, an kuma ba su kuɗaɗe masu yawa. Kuma kwanan nan an ƙara kuɗi akan kuɗaɗen da 'yan majalisa ke karɓa. To irin waɗannan abubuwan sai kuma gwamnati take ce ma mutane su sadaukar da kansu ga ƙasa. To sai kaga su kuma shugabanni ba sadaukarwa daga ɓarayinsu. Su kuɗin kashewa suke, tsarin tafiyar da rayuwarsu ƙaruwa yake, tsarin kuɗaɗen da suke kashewa da jin daɗi ƙaruwa yake. To a haka wannan gwamnati take tafiyar da Najeriya.
Shi ma dai jigon jam'iyyar APC kuma katukan Gulak, Honorable Umar Iya, ya ce jam'iyyar ta APC fa tana nema ta yi wa kujerun ta rikon sakaina.
Mulkin Bola Ahmed Tinubu, akwai inda zan ce masa yayi ƙoƙari, amma gaskiya fannonin da nake ga akwai kuskure suna yawa da yawa. Na farko, kaga digarar da aka rantsar da shi, ana rantsar da shi ya ce ya cire tallafin mai. Ba wani abun da aka sa a kasa wadda zai mai gurbi wannan tallafin mai. Diga nan duk wani abu ya tashi, aka zo aka ce dala ita ma an cire hannu a kanta, kowa ya abun nan. Uwa uba wutar lantarki, yanzu haka inda muke nan ba wuta. To ban sani ba masu ba shawarori ko kuwa ra'ayinsa gaba gadi yayi wannan abun, to Allahu alamu. Amma wannan cire tallafin mai da barin dala ta sai da kanta yadda kasuwa yake, wannan ba ƙaramin fitina ba. Yanzu gashi nan abinci ya haura, rayuwa ta yi da tsada, yanzu tafiye-tafiye ba kowa ya iya tafiya ba, to da wanne za a ji? So don haka ni a nawa gani, mulkin demokradiyya ko kuwa mulkin Bola Tinubu, gaskiya akwai matsala. In ba a yi gyara ba, mu APC muna cikin matsala. Saboda menene? Ban san yadda za mu fara zuwa wurin talaka muna kamfe su zaɓe mu a 2027 ba.
Sai dai kuma duk da halin targaɗan tawayar tattalin arzikin da ake ciki a Najeriya, ɗaya daga cikin jigajigan jagorin gamayyar ƙungiyoyin matasa masu kishin Najeriya, Kwamar Bishir Dauda Sabuwar Unguwa Katsina, ya ce akwai buƙatar abu komai ta lumana.
Matasan Najeriya su sani cewa ba mu da wata ƙasa Da ta wuce Najeriya. Na biyu kuma, kasancewa barazana da Najeriya ke fuskanta daga ciki da wajen Najeriya. Za ka ga matsala ta a turo makamai a Najeriya daga ƙasashen ƙetare wanda ake biyowa da su ta makwabtanmu, da kuma shigo da ƙwaya, da kuma masu yi ma tattalin arziki zagon ƙasa kamar masu fasa bututun mai, wanda kuma mun san cewa Najeriya ta dogara da mai. Ga kuma maƙarƙashiya da manaƙisa da ake ta ta'addanci a ƙasai, a wasu sukan je ma wasu ƙasashe su gayyato 'yan ta'adda su raba goro. So mu muna ganin cewa idan muka bari wannan abubuwan suka ci gaba, to gaskiya Najeriya tana iya rugujewa. To wannan abin shi ya farkar da mu, muka ga ya zama wajibi mu hito kwam da kwarkwatan mu mu da 'yan uwan matasa kai su fahimci cewa ba su da abin da ya kai Najeriya. Wai dan muna fuskantar matsalar tattalin arziki, wannan bai zama hujja da za mu zo mu yi abin da da ƙarshe za mu da na sani ba, saboda kamar yadda muka sani dai ƙasashe da yawa ana fama da matsalar tattalin arziki. Saboda haka kiran da muke matasa su natsu, ya zama da cewa duk kalaman da za mu ko kuma matakan da za mu ɗauka abubuwa ne wanda za su kawo zaman lafiya a Najeriya, abubuwa ne wanda za su kawo demokaradiyya.
Shi kuwa ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar cewa yake sun dai gano bakin zaren masu ɓalle ɓalle ɓallin ɓarna.
Da ba.